Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na ƙasa Mohammed Idris ya ce gwamnatin tarayya ba za ta bayyana wuraren da za ta sayar da shinkafar da ta karyar da farashinta ba zuwa Naira 40,000 saboda gudun kada masu kuɗi su je su saye ta. Ministan ya bayyana hakan ne a lokacin da yake amsa tambayoyin manema labarai ranar Laraba a Abuja. Wannan dai na zuwa ne kwana ɗaya kafin fara gudanar da zanga-zangar da matasan Najeriya ke shirin yi kan wahala da ƙuncin rayuwa a gobe Alhamis 1 ga watan Agustan 2024. Idan za a iya tunawa, Yaura TV ta rawaito cewa gwamnatin tarayya ta bakin ministan a ranar Litinin ta ce ta samar da cibiyoyin a faɗin ƙasar nan inda 'yan Najeriya za su iya sayen buhunhunan shinkafan mai nauyin kilogiram 50 a kan kuɗi Naira 40,000. Idris ya ce wannan shiri na ɗaya daga cikin tsare-tsaren da gwamnatin Tinubu ta fito da su domin sauƙaƙa wa 'yan ƙasa kan tsadar rayuwar da suke fama da ita. Sai dai da yake magana a ranar Laraba, ministan ya ce ana shirin raba buhunhunan shinkafar zuwa jihohin tarayyar ta Najeriya. Sannan ya ƙara da cewa ba za a iya bayyana wuraren da za a sayar da su ba a faɗin ƙasar nan saboda dalilai na tsaro kuma don tabbatar da cewa talakawan da aka yi tsarin don su sun samu shinkafar. Zai yi wahala a ambaci wuraren da za a sayar da shinkafar saboda dalilai na tsaro. Amma muna da shinkafar a ƙasa kuma za a sayar da ita a kan kuɗi Naira 40,000. An riga an samu shinkafar, zan iya tabbatar da cewa za a sayar da ita a wurare daban-daban a faɗin ƙasar nan, inji ministan.